Taɓa yin ilimin boko ba, ilimin da suka sani daga kila ilimin addini sai ilimi na rayuwar duniya. Kuma za ki ga suna da duk wani abu da ake buƙata da za a yi, da an ce a kawo, yana da hali mai wadata ne, yana da arzikinsa. To amma kawai zai bar ma mace ragaman ne, ya zama ita za ta riƙa faɗan me za a yi, saboda a tunanin shi ita ta fi shi sanin me ya dace a yi, saboda kila ta karanta ko kuma waye wanda ta samu na dalilin karatun da ta yi, ta fi shi gane wani abubuwa ta wannan ɓangaren. To kin ga wani zai iya so ya auri ma wacce ta fi shi ilimi saboda ta taimaka mai da wannan ɓangaren, shi ya huta.
Eh, to haka ne, ban miki gaddama ba, akwai su, amma dai a naki ra'ayin. Amma ni a nawa ra'ayin, yawwa, eh, ba za auri namijin da na fi ilimi.
akan ra'ayinki Ko da zai miki komai na buƙata?
Ko da kuwa zai
Ko da ya kai Dangote a kuɗi?
A ina, ko ya fi Dangoten ma.
Anya ko Fatiya Fatima in
Gaskiya ba zan iya ba.
Ki ba da shawara ga masu shirin yin aure da waɗanda suke shiga soyayya, tsofaffin hannu da sababbin hannu. Shin yaya kike ganin tasirin ilimi a cikin soyayya?
To kawai dai gaskiya abin da zan ce a nan, ilimi yana da fa'ida sosai, musamman ma na addini. Gaskiya duk namijin da zaki aura, ko kuma kai namiji macen da zaka aura, to ka kasance tana da tarbiyya, sannan tana da ilimi na addini da na boko, sannan kuma ka san yaya halayyar gidansu yake. Yauwa, shine. To abin da zan ba da shawara gaskiya shine duk wacce za ta yi aure, namiji ko mace, su kasance suna son juna, sannan kuma sun san halin macen da za su ɗauko, saboda ba kawai da ka ga mace ka ganta sati 2, wata ɗaya, ka ji an ce za a yi aure ba, sai an yi aure ka ga matsaloli suna faruwa. So ya kamata gaskiya mu gane mu kanmu mata.
To shi batun ilimin fa, a wani mizani za a sa mace ta auri wanda ta fi shi ko wanda ya fita?
To gaskiya dai
Ko duhu na dukan duhu.
Namijin dai ya aure macen dai ta auri wanda.